Maraba da kasancewa cikin kashi na biyar namu, wato HTML and CSS course kenan. So kai tsaye bari mu je zamu, kamar yacce muka saba, za mu ƙirƙiri file mai suna part5.html. So domin mu ɗora daga inda muka tsaya. A wannan karo za mu yi project ne a cikin ƙasa da minti 8 muke so mu gama wannan project ɗin namu. Da ke small project ne. Next video kuma za mu tashi da babban project. Ma'ana project namu zai kasance babba wanda zai ɗauki folder guda mai zaman kanta a matsayin shine project, saboda za mu yi shigo da sabbin abubuwa wanda ba ku san su ba, baƙi kama daga tag, style da sauransu. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je zuwa abin da ya kawo mu kenan. So bari mu sa exclamation mark. Yawwa, mu danna shift exclamation mark and hit enter. So canza za mu canza sunan ya koma part5_HTML underscore part 5. Yeah, we're gonna make it part 5 because saboda muna cikin part 5 kenan. So ka cigaba da bibiyan mu a next bidiyon da zamu yi, project da zamu yi babba ne ba a ƙarami ba, saboda akwai tarin abubuwa da zamu shigo da su, saboda zamu building ɗin website ne a next target na. So mun buɗe division na farko, za mun ba shi class name. So za mu sake yin wani division ɗin namu ba shi p tag kenan, mu ba shi hh, sai masa h1. Za mu ba shi suna ys ma'aji graphics a matsayin shi ne a small project ɗin da zamu yi. Na gaya muku wannan ƙaramin project ne, a cikin minti 8 gaba ɗaya muke so mu yi wannan project ɗin, ko in ce ƙasa da minti 8. So za mu ba shi suna, sannan sai mu zo ƙasa mu danna button, za mu yi masa ys ma'aji graphics. Yeah, ys ma'aji graphics. So za mu zo ƙasa mu danna button, za mu yi ma'ana button kenan, madanni kenan. So after mun yi button, contact us. So mun yi button kenan. So za mu je za mu ba shi, za mu buɗe style tag, sannan mu zo mu ba su class kenan, ma'ana so da mu targeting ɗin specific element. So dalilin da ya sa kenan za mu yi ba su style, ma'ana za mu ba su class kenan. Domin ka san class shi amfanin shi zai ma targeting ɗin specific element ɗin da kake nema, ma'ana madadin ka, ma'ana kana da paragraph biyu, madadin kai style ɗin paragraph biyu iri ɗaya, so sai ka ba kowanne class, sai zama na cewa kowanne daban-daban kake so ka yi. A next video namu za ku ga ba za mu yi aiki da abubuwa da dama ba, kama daga abin da ya shafi paragraph, abin da ya shafi kai like H1, H2, ba lallai mu yi aiki da su a next project. Amma za ku ga muna aiki da paragraph da division, sai kuma section da na yi introducing nashi a bidiyon da ya gabata, na gabatar da section. So duka za mu yi aiki da irin wayannan kenan. So na ba wannan C2 kenan ko? So bari mu je another one. So za mu yi tagging ɗin wannan mu mai da shi text align center. Text align center yana aiki ne akan abin da ya shafi division, sai kuma ya abin da ya shafi division kenan, sai kuma paragraph ko H1 irin wannan, amma ba acting akan button, saboda za ku ga lokacin da na saka button na button ba zai yi aiki ba gabaki ɗaya, saboda shi ba irin wannan ba inline element ba ne, ba block line element ba ne ba shi. So da kamar like specific baya ɗaukan gaba ɗaya line gaba ɗaya. Wannan na rubuta lorem ne, na sa lorem na adadin kalmomi, saboda bayan da abin da zan rubuta yanzu daga bayan ina so zan iya zuwa na sauya. Misali ina son kalma 20, sai na rubuta lorem 20. Idan 30 nake so, lorem 30. Idan 15 nake so, lorem 15. Idan 100, lorem 100. A bidiyon da ya gabata na nuna muku ma'anar lorem. So da idan kana so ka rubuta text baka da specific abin da za ka rubuta a wannan lokaci, to sai ka yi aiki ka add ɗin lorem a wannan gurin, zai maye ma gurbin gurin. Sanda ka gama sai ka zo a tsanake ka rubuta text ɗin da kake so, sai ka ɗauka kai copy kai paste a space ɗin. Ba wai lokacin da kake development lokacin za ka rubuta ba, sai bayan ka gama complete. Amfanin lorem ya maye ma gurbin gurin kenan, saboda baka da text. To bari mu yi tagging ɗin wannan a C2 kenan, class 2 kenan. Za mu yi tagging ɗin a C2 kenan. So na yi recommending naku ku yi aiki da VS Code, Visual Studio Code, saboda taimaka ma gurin completion, ko kuma ka yi aiki da Anti-Gravity.
Ita ma tana kamanceceniya da VS Code, amma actually na recommending naka yi aiki da VS Code. Na yi adding ɗin margin, ya na yi adding ɗin margin, na sa text align center, margin left and right, na mai da shi ya zama na cewa 10 pixels, ma'ana space da akwai space a ta ɓangaren hagu dama, hagu da dama da kuma sama da ƙasa 10 pixel kenan. Na saka masa shi ta waje kenan, ma'ana ya ba da tazara ta waje, kada ya zama na cewa ta ciki a wannan ɗin yake complete. So na sa masa margin kenan. So text align center, za ka ga wannan bai ɗauki center ɗin ba, za ka ga gaba ɗaya button ba zai ɗauka ba saboda ba block line element ba ne. Idan block line element ne zai ɗauki center ɗin. So amma a nan gaba zan nuna muku dalilin da ya sa bai ɗauka ba da kuma ya za a iya ɗauka. Yanzu bari mu soya masa fara, bari mu sa masa padding, ma'ana space ta ciki kenan. Za mu saka masa padding ciki. Space ta ciki kenan, za mu saka masa background color, let's add maroon. So bari mu yi adding ɗin maroon color a gurin. So za mu mai da color ɗin text ɗin ciki ya koma fari saboda ka maroon color da baƙi ba zai wani ba da wannan ba, amma in ka sa masa color ya kasance color white. So muka adding ɗin white color zai zama da cewa cikin shi fari ne. Sai mu adding ɗin font size, ma'ana girman rubutun da muke so kenan, font size. So sai mu sa ma'ana 30 pixels mu gani. Yau to 30 pixels ya girma yadda muke so. So za mu saka masa border, ma'ana wannan kewayen layin baƙi da kuka gani a tare da shi shine border. Za ka iya sa border none ko kuma ka sa border ka sa mata 1 pixels, 0.5 pixels, whatever you like dai. Kawai dai yacce kake buƙata kaurin border ka ya kasance. Kaga ta mun mai da ita ƴar siririya border ɗin. Kuma border ɗin za ka iya saka mata kala ɗin da kake buƙata, ma'ana kama daga fari ko baƙi. Kuma na ƙasa na ƙara sa border radius, ma'ana ɗan kewayen jiki zan muku alama da shi. Za ku ga shi ne a border. Za ku ga kewayen da na ɗan saka. Amma next project ɗin da za mu yi, saboda babban project ne, za mu yi aiki da border radius da yawa saboda za mu yi aiki da sosai, repetition nata za mu maimaita sosai sosai. So in summary, abin da muka yi gaba ɗaya a cikin wannan small project ɗin, mun ƙirƙiri heading H1, mun saka mata YS Magic Rapid, sannan muka ƙirƙiri content, ma'ana p kenan, muka saka masa margin left right, sannan muka ƙirƙiri button, muka sa masa background, muka sa masa kalar ciki, sannan muka sa masa border radius, sannan muka sa mai border siririya. Wannan shine a taƙaice abin da muka yi kenan. So wannan shine ƙarshen project ɗin namu, mun yi shi a ƙasa da minti 8. Next project zai ɗauki tsawon lokaci saboda za mu nuna muku ya za a yi step by step. In mun gama sannan sai mu zo mu yi shi yadda ya kamata kenan. So in kai baƙo ne, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa da mun ɗora sabon bidiyo za ka sani, kuma kai sharing, kai like.